الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa kan ci gaba da wannan karatu namu na hadisi a littafi mai tarin albarka na Imam mai albarka Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda. A yau za mu shiga cikin babun nida'i fi safari ko?
Na'am, haka yake.
A yau Asabar 13 ga watan Rajab, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1439, wacce ta daidai da 31 ga watan uku ta miladiya 2018, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya yarda da shi alfarman Annabi Muhammad. Bala yake cewa babu nida'i fi safari wa ala ghairi wudu'in. Bala ya ce haddathani Yahya an Malik an-Nafi' anna Abdullah ibn Umar أذن بالصلاة في ليلة ذات برد وريح، فقال: ألا صلوا في الرحال. ثم قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأمر المؤذن إذا كانت ليلة باردة ذات مطر يقول: ألا صلوا في الرحال. Wannan babi Imam Malik ya kira shi da babin nida'i fi safar, wata babi ne zai mana magana akan yadda ake kiran sallah a halin tafiya, sannan kuma wa ala ghairi wudu'in, da kuma yadda mutum zai iya yin shi ba tare da ma yayi alula ba shi kiran sallah. Wannan Imam Abu Abdullahi Ubaidullahi Laifi, faqihul Qurtuba wa musnidul Andalus, ya karɓo wannan daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malamin nan nasa Imam Nafi, shi kuma ya ce anna Abdullahi Ibn Umar, lallai sayyidina Abdullahi dan Umar azzana bis salat, wata rana ya kira sallah fi lailatin zati bardin wa rihin, a wata dare mai tsananin sanyi da iska a wannan daren. Faƙala, bayan ya kira sai ya ce, ala sallu fil rihal, kowa ya yi sallah a inda yake, watan wanda yake gida, wanda yake wani waje ya yi sallah a inda yake. Sun maƙala, bai can ya faɗi haka sai ya ce mana, watan ba ya faɗi wannan a kiran sallan ba ne, su almajiran nashi da ya faɗi cewa kowa ya sallah a cikin a inda yake daban, sai kuma ya zo ya kalli ɗaliban nasa da suke tare da shi, sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana ya'muru al-mu'adhdhina, yakan umurci mai kiran sallah, idza kanat laylatun baridatun zatu matrin, idan aka kasance an samu wata dare mai tsananin sanyi ga ruwa mai yawan gaske, ya sai manzon Allah ya ce ka faɗa in ka gama kiran sallah ka ce ala sallu fil rihal, kowa ya yi sallah a inda yake. Wannan shine ma'anan hadisi a qira'a ta sahiha. To wannan hadisi na taɓo mana abubuwa da dama. Abu na farko, tun daga kan babin ya ce babin nida'i fi safri, wannan sai mana magana ne akan watan kiran sallah a hali na matafiyi. To amma kuma gashi ya ce wa ala ghairi wudu'in, ba tare da alula ba. Duk waɗanda suka ruwaito Muwatta a wajen Imamu Malik ba su ruwaito da wannan tsarin wa ala ghairi wudu'in ba. Imamu Yahya ne kawai a muwatsan shi aka samu wannan. Gaba ɗayansu sun ruwaito ne babu nida'i fi safri. Saboda mene? Dalili wannan abin da ya faɗa ya cewa ala ghairi wudu'in, hakka fita babin ba za ka samu wani dalilin alaƙan maganar da yake nuni akan wannan ba.
Amma Imamu Yahya shi ya faɗa a nashi. Wannan yana daga cikin abin da mutaba'an da huffazul hadith suka yi mishi, irin su al-Hafiz Abu Umar ibn Abdul Barri rahimahullah. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan kenan. Sannan wannan hadisi Ubaidullah al-Laythi ya karɓo daga Imam Malik, shi ma ya karɓo daga Imam Nafi, shi kuma ya ji daga Abdullah, lallai Sayyidina Abdullah Ibn Umar ya yi kiran sallah wata rana a dare mai tsananin watan sanyi daga iska, ga sanyi ga iska a wannan daren. Ya Allah zai iya zama wa sallar magariba ne ko sallar isha, duk da yawanci shirraru suna karkata da kaman ya kasance a sallar isha ne. Ya ce to ga tsananin iska ga sanyi da ya yi, sai ya ce ala sallu fil rihal, kowa ya salla a inda yake. To nan a nan menene ma'anar rahlu? Ar-rahlu a wajen malamai, Imamu Rafi'i yana cewa kullu ma yastashibuhu al-musafir min al-afat, wato duk abin da matafiyi ke ɗauke da shi na daga tarkacen tafiyan shi ana kiran shi ar-rahlu. Yana kuma zuwa da wani ma'anan ma, yana zuwa da ma'anan manzil, gida, yana zuwa da ma'anan maskanu, wajen zama. Shi wajen zama ba dole ne ya zama gida ba, zai iya zama kawai wajen zama ne irin nasu na matafiya, irin kaman wannan khiyam ɗin nan, hema da ake kafawa kafin a tashi. Ina fatan an fahimta. To shine ya ce kaga kenan watan duk inda mutum yake, wanda yake gida ne yayi, amma wanda yake kuma irin gida ne na matafiyi kaman hema yayi sallar shi, a wanda yake wannan yayi. Allah duk da ya gama mene, idan ka tsaya ka kalli maganan nan, Imam al-Baji Allah ya ƙara masa yarda, Abu Walid mai sharhi Muntaka na sharhin babban sharhin littafi na Muwatta Imam Malik, Imam Baji yana cewa, ya ce wannan yana wannan maganar da ya ce ala sallu fil rihal yana nuni akan abu uku. Na farko, zai iya yiwuwa sai na Abdullahi Ibn Umar ya faɗi wannan da yana nufin kowa ya salla a inda yake mata mai yana jin sauti na, domin nan ana magana ne akan watan halar kiran sallah da halartar jam'i. Watan misali shi yana inda yake, kai kana gefe, wannan na tsallake, wannan na can, wannan na can, kowa yana ji na, to shikenan ba sai ka zo inda nake ba, ko kwa iya bi na sallah akan haka. Yace wannan muhtamal. Sannan na biyu zai iya kasancewa a'a, yana nufin ne ala sallu fil rihal, wato kowa ya salla a inda yake. Idan kuna da liman, ku sanya mutum ɗaya a inda kuke. Misali mu a masaukin mu muna da malami a ciki, shikenan ya mana jam'i, wa'incan ma suna da shi ya musu jam'i. Ina ba ta mun fahimta. Allah. Na uku, fahimta na uku, ya ce zai iya kasancewa a'a, yuridu bihi afzazan, kowa ya sallar shi kadai, kowa ya sallar shi kadai. Duka maganar ihtimalat din za su iya ɗauka. To menene hikiman shari'a akan haka? Saboda sauƙi. Domin ka lura, ya ce yayi ne a wata rana wanda take zatu lailin zatu bardin wa rihin, dare ne ma'abocin sanyi sosai ga iska. Kaga fitowa a ce za a je amsa kiran mai sallah a nan zai zamo da tsanani. Ina fata an fahimta. To amma je mana wani abu a nan, ya ce wa qala inna rasulullahi sallallahu alaihi, Allah ya rance an matsa. Yace qala rasulullah inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, domin ya ga kaman daga cikin almajiran da suke kusa da shi sun nuna kaman tababansu misali akan me, sai ya ce to kafin in ce muku ga dalili ga yi nan, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru al-mu'adhdhina idza kanat laylatun baridatun zatu matrin yaqul ala sallu fi rihal. Yace wannan ku sani manzon Allah ya kasance yi kan umurci mai kiran sallah idan dare ta kasance mai tsananin sanyi ne ga ruwa, sai ya ce Ka ce bayan ya kira sallah sai ce ka ce kowa ya sallah a inda yake. Kenan ba sai ya zo masallaci ba, waɗanda suke masallaci su su yi sallarsu. Ina fata mun fahimta. Allah, akwai masail da dama a nan. Abin da za mu fara kallowa mas'ala usuliyya, akwai kiyasi a nan. Kaga shi manzon Allah ya ce idan dare ce ta kasance mai tsananin sanyi da ruwa. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar ya ce shi a nan an waito yayi ne akan dare ne mai tsananin sanyi da iska, sai ya kiyasin shi akan nan. Ina fatan an fahimta. Kaga a nan arkanul qiyas zai haɗu, domin muna da al'aslu shine mene? Lailatun baridatun zatu matrin, shine asali har inda manzon Allah ya ce. Za mu samu far'u. Menene far'u din? Shine mene? Shine wancan lailatun baridatun, amma wannan ita kuma za su rihe. Allah, kaga an samu ga aslu ga far'u. To menene illa aljami'a? Me illan da ya haɗa su? Shine almushaqqa allahiqa, watan wahalan da ke ga irin wannan dare mai tsananin sanyi da ruwa. In ka kalle ta zaka iya samun ta a dare mai tsananin sanyi da iska. Kaga illa yayi daidai a nan. To hukumu ba shine sai mun nemo shi sannan kiyasi zai cika. Hukumu shine mene? Ar-rukhsa, sauƙi. Ina ba ta fahimta. Kaga nan kiyas, kaga sahabi yayi kiyasi, kiyasi kuma sahihi a nan. Ina ba ta fahimta. Shi yasa a nan Abdullah bin Umar da ya faɗi wannan. Allah, malamai suka ce to a ina ne Abdullah bin Umar yayi wannan sallah? Suka ce wani waje ne ana kiran wajen Dajnan, tsakanin shi da Makka da Madina mil 25. Amma idan muka koma riwayan Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya ruwaito ne a riwayar shi daga Ubaidullah Ibn Umar, ya karbo daga Nafi, ya ce lallai lallai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ai Abdullah Ibn Umar ya kasance yayi haka ne a zatu a watan dare ba zatu lailatul barida, sannan kuma bi Dajnan. Kaga shi sai ya zo mana da sunan wajen. Shi menene Dajnan din? Suka ce wani katon dutse ne mai tsananin girma. Ina fatan an fahimta. Shi ne sayyidina Abdullahi Ibn Umar yayi wannan. To kaga wannan yana nuna mana a iya yin hakan idan ya kasance a dare ne. Kaga gaba ɗaya sallolin da aka yi haka aka ce ma mutane a dare ne. Malamai sun tafi sun kai sun dawo sun ce wannan kamar idan ka ɗauki Abu Uwana a cikin yana da littafi a sahih nashi. Abu Uwana ya ce a musulunci yana kasancewa ne a abu uku: imma za tu lailin barida aw matira, watan zatu lailin, watan ma'abociya matrin, ko kuma ri'in. Yace a wannan ukun ne kawai, banda su baya fita daga wannan. Kuma sannan jumhurin malamai irin su Ibn Battal ma, Sharihul Bukhari al-Maliki, shi cewa yake yi ma wannan ijma'in a'imma sun tafi akan cewa a dare ne kawai. Ba ka zo kai ka ce bari in yi kiyasu su a sallar rana ba. Ina ba ta an bayyana. Yace ba ka yi kiyasu su a sallar rana ba, in ji Allama Ibn Battal. To nan sai ka fahimta ashe yana da mahimmancin gaske, watan idan akwai masallaci in an kira sallah, halartar masallaci. Kaga kenan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baya sakaci da wannan. Abin ban mamaki, wani hadisi da sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas ya ruwaito daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce saboda ya nuna mana girman zuwa masallaci da mai da masallaci duk sallar farzi sai an yi kiran sallah a ciki. Yace wata rana manzon Allah ya fito, sahabbai dan kaɗan ne ya zo, ya ce ni na gan shi yana yin sallah inda yake ƙofa goshin nasa ga ruwan ga sanyin, ya ce amma aka yake yin sujada, in ya ɗago fuskan shi taɓo ne a kai. Amma manzon Allah bai hana shi zuwa masallaci ba. To kai yanzu da wani dalili wasu masallatan namu sai ka gama Ka kai ka ce ba a kira wasu ma masallatan kuma wasu bil asafi shadid wasu ma ba a kiran sallah. Wasu masallatan ka gani ba duka khamsu salawat ake yi ba. Akwai masallacin ma da za a zo a kwaɗa kiran sallah, a ce an kwaɗa kiran sallah an zo ana jiran mamu sai ya zama maka gari. An mai da masallatan kawai a zuwa wajen wani ne za a yi wasu ababen ne, misali wasu za ka ga wazifa ne kawai ake yi da wasu abu, amma duk irin wa'annan sallatan a kira sallah a yi wannan a yi wannan ba a yi. Wanda kuma ba an gina masallaci ba ne don iqamatul wazifa, an gina shi don iqamatul salat ne a farko. Shi wazifa abu ne da zai biyo baya. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu fahimci kiman wannan, saboda kiran sallah wani sha'air ne, sha'ira ne min sha'airul islam, yana da mahimmanci. Haka nan an sa kiran sallah. Da a zamanin malamai da suka gabata addini ya cika mutane, mutum ba ka iya yin magana akan addini ka ce wani abu ko za ka furta wani abu a wai a tsaya a saurare ka sai an fahimci a wani masallaci yake hamsu salawatu, shin yana halartar jam'i gaba ɗaya, a ina ne masallacinsa, kafin a karɓi addini ko a ji a saurari abin addini a gunka. To amma yanzu kuma fa abu ya akasa, kuma wanda baya ba ma shi da alaka, inda za a ce ka faɗa sai ya zama tashi hankali, amma kuma za ka ga yana da karancewa. Saboda menene? Yanzu kawai baki ne, in ka iya shi ke. To ya kamata mu kula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addinin nan ne da gaske, ba da awa kawai aka yi ba, ƙirƙiran abin kawai a faɗa. A'a, ya kamata idan har ka kasance musulmi na ƙwarai to kai iltizami, iltizami zuwa sallah, iltizami. Kamar mu manta a baya fa mun muto wani sahabi, ruwa suna cewa Sayyidina Usman bin Affan ne, kiran sallan la'asar aka taɓa yi, wani hidima ya ɗauke mishi hankali ya rasa sallah, sai da ya dawo ya zauna yana kuka, yadda ka san jana'a ta'aziyya karɓar makoki haka aka zo ana masa, ya rasa sallar la'asar kaɗai a jam'i. To mu ka duba a wajen al'ummar mu yanzu, kuma manzon Allah ya tabbata gare shi duk da riwayan Imam wannan sayyidina Abu Huraira ya faɗa hadisi shi a wajen shi mawqufi, amma malaman sun ce hadisi ne marfu'i. Yana cewa Allah allazi tafutuhu salatu al-asr ka'annama witira ahlihi wa maluhu. Duk wanda yake bari sallar la'asar tana wuce shi, kai ka ce mutum ne gumma wanda da ta wuce ka, gumma ka zamo kai ka fi kowa arziki a duniya, kuma ya zama da lokacin guda ka rasa su. Wa asaran wannan bai kai asaran sallar la'asar a cikin jam'i ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Sallah yana da mahimmanci. Shi yasa wannan ruwaya manzo Allah yana cewa bambancin mu da su ya ce tsayi da sallah akan lokaci da lizimtar sallah a yanda shari'a ya ce. Duk inda aka yi bayanin sallah a Qur'ani zaka gani a jam'i ake kawo. Wa qumu lillahi qanitin. Ka gani? Wa qumu, in ba aya ɗaiɗai da ake ma manzon Allah bayani ba, wa aqimi salata li dhikri, za irin wannan zaka ga duk inda aka kawo su zaka ga jam'i ake. Har malamai suna kafa izina akan ce sun iya dalili akan cewa sallah da'iman Allah yana son ta ne a yi ta cikin jam'i. To ya kamata mu kula mu duba irin wannan abu ne mai mahimmanci a addini. Allah wannan malamai sun kai sun dawo akan wannan hadisi. Kamar yadda muka faɗa, Imamu Bukhari Allah ya ƙara masa yarda ya kawo wannan. To shin akwai maganan malamai wanda suke ganin idan har an faɗi cewa a yi sallah firrihal, watan mutane sa yi sallah a cikin gidajensu a lokaci na yanayi irin wannan. Amma misali a yanzu abin da muke gani balbala, kamar yadda yake faruwa ga mazhaban masu bin fahimtar wahabiyanci, kawai sai ka ga mutum tsakanin sallar magariba da isha misali, sanyi ya sa ko wani abu, kawai sai ka ji ana cewa, duk da mu a nan muna da karanci, amma in ka fita irin Tudun Wada, Unguwan Alkali zuwa waje, za ka rinka jin kawai sai ka ji ana cewa ku yi sallah a cikin gidajen ku. To alaga ku malam, ai wannan babin gaba ɗaya ana magana ne sallan da za a yi ta a halin tafiya. Ya mutanen da ke anguwansu suna cikin gidajensu kana ce musu su yi sallah a gidajensu? Wannan lahbaba ne, akwai kuskure a ciki. Ita wannan ana magana sallan da ake yin ta a cikin a halin tafiya, kai kuma kana ma wanda suke mazaunan gida.
Duk da wasu malamai suna cewa idan illan ta kasance mutawaffira a iya yin haka. To amma galiban illan ba ta zama irin wannan. Domin me? Shari'a ta kawo ma mazauna gida nasu. Misali, idan hadari ya tabbata, ruwa ya yi ruwa, ko kuma menene hadarin da muka kalle shi muka ga cewa ruwa ne gadangadan zai kasance, shari'a ta ba mu dama mai salatu suri, ko mu haɗa magariba da isha mu tafi gida. To wanda kaga na mazauni kenan. Amma wannan kalan sallar ana yi ne ga matafiyi wanda irin haka ya kama shi. To kila wani ya ce to ai yanzu misali ni zan je Abuja ko za ni birnin Kebbi ko menene, ai ina cikin moto ne kaza kaza. To in ya kama haka ba alaga fi malam, wancan galiban matafiya ne waɗanda suke tafiya akan jakuna ya dokuna da wane ne, ba su cikin irin wannan. Misali kai ruwa zai iya kamawa da ka shiga cikin motar nan za ka yi bacci kai wannan ba kama san abin da ake yi ba. In kana da alola ma sai kai tana bilbili a ciki. Kaga wannan illar da ke samun wancan da aka halasta musu, kaga kai ya kori a gare ka, kai ba ka yi kiyasi da wa'incan ba. Ina fatan mun fahimta. Ka ji wannan abin da malamai Allah ya ƙara musu rahma suka kawo a cikin wannan. Sannan daga cikin abin da malamai suka fahimto akan irin wannan hukunci, idan misali shari'a ya ce su yi sallah a cikin gidajensu, to shin ya tura kuna ganin idan da zai kasance a tafiyan ne abin ya kasance haka, sai ya zamana waɗansu daga ciki suna ganin cewa su yi sallansu watan jam'i za su zo, ko hakan ya kasance za su fito su zo su ce za su yi, wasu kuma su ce a za mu yi riƙo ne da maganan da liman ya ce. Shin me kuke ganin ingancin sallansu? Waɗannan su ma sallansu ya yi. Su ne a malaman usuli suke ce musu wanda suka yi riko da azima. Ina fatan an fahimta. Su ko wanda suka zauna suka yi a gidajen su ne wanda suka yi riko da rukhsa. Ina fatan an fahimta. Azima watan wanda komin tsanani ɗin nan mu muna so mu je, saboda menene? Su samu fadla, su ma sallar su yayi. To idan ya zamana akwai matsala a nan ma, sai ya zamana shari'a ya ce sallu fi rihal, ko ku yi sallah a gidaje. To a yaushe za a ce? Idan muka karanta kiran sallah za mu ji ana cewa hayya ala sala, hayya ala, ku zo ya zuwa sallah. To sannan kuma a zo a ce sallu bi rihalikum, ba za da warwara ba. Kun gane nufi na? Hayya ala sala, ku zo ku gaggauto ma, ko hayya ala fala, ku gaggauto ya zuwa samu. Sai kuma ana gama sai aka ce sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gida. Ah, to wanda ya kamo hanya kuma ka ce sallah a gida, ya kenan? Eh, kamar akwai tukka da warwara ko? To a nan malamai sun kai sun dawo. Allama babban malamin hadisi Ibnu Khuzaima, Allah ya kara masa yarda, Ibnu Khuzaima ya ce a nan abin da yake idan dai ya zo daidai inda zai ce hayya ala sala, sai ya ce sallu fi rihalikum. Ya ce saboda menene? Ba zai yiwu ka ce ma ka ce mutane su zo kuma ka ce su yi sallah a gidan, wanne ne za a ɗauka? An fahimta? Kaga kaman akwai tanakuzi, tukka da warwara. Sai dai wasu malamai sun ce a'a, ba tanakuzi ba ne, zai iya yiwuwa a ce haka, amma menene an kwaɗaitar ne ga wanda ya ga zai iya tasowa ya zo, kamar ahlul azima kenan, su sai su zo. Wanda ko ya ga cewa a'a shi ya fi son ya zauna a gida, sai ya zauna a gida yayi. Mene dalilin ku? Kaga shi addini dalili. Suka ce dalilin mu shine hadisin Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga sayyiduna Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin famutirna. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a halin wata tafiya. Ka gani ana ta maganar tafiya ko? Kar ka zo ka ce ma mutanen angon ku kai ma sallu fi rihalikum. A'a, ya ce sai na Jabir ya ce a halin wata tafiya famutirna, akai mana mamakon ruwa, aka tafka ruwa.
Ka ji tausayin matafiyi ko a irin wannan lokacin, daga doki ne sai alfadari sai raƙumi. Ya ce bayan an mana wannan, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yusalli minkum man sha'a fi rahlihi. Sai manzo Allah ya ce a'a, wanda ya so daga cikin ku ya iya yin sallah a inda yake. Kenan ka gani zaɓi ne a suka ce a'a, za a iya yiwa a haɗa Allah. To sannan ai shi har yanzu dai ba a bashi ansar shi ba, ya yarda a hukunci, amma a lafazi wancan dukkan da warwaran ya za a yi a warware shi, tunda an ce sallu ko hayya ala sala, kuma nan an ce sallu fi rihal. Wallahi malamai suka ce to za mu iya baka dalili ta ina? Suka ce mu koma musannaf ta Abdurrazzaq, malamin hadisi. A riwayar shi ya karɓo daga Abu Nu'aym, shi kuma Ibn Naham, shi kuma ya ce أذن مؤذن لرسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح فتمنيت لو قال من فليقعد من قعد فلا حرج. Yace falamma qala hayya ala salat, falamma qala as-salatu khairu min an-nawm, qala. Wannan hadisi ya zo a cikin musannaf na Abdurrazzaq. Shi Abdurrazzaq ya ce wani mai kiran sallah na annabi ya zo ya yi mishi kiran sallah na sallan asuba. Ya ce sai wannan ɗaya daga cikin sahabi sai ce kai, da ma Allah zai sa ya ce duk wanda yake gida ya zaman shi ba sai ya zo ba ba. Ya ce yana kai ƙarshe da ya ce as-salatu khairu minan nawm, kawai sai muka ji ya ce sallu fi rihalikum. Ya ce sai na ce alhamdulillah. To kaga a nan abin lura akwai matsala biyu. Kaga ana cewa as-salatu khairun minan nawm ne kafin hayya ala salah hayya ala falah ko bayan shi? Allah ya mu ai maliman maladan ga aikin gaba maladan. Kuna cewa as-salatu khairun minan nawm ne kafin a ce hayya ala salah hayya ala falah, ko ba sai an ce bayan hayya ala salah hayya ala falah? Sai bayan hayya ala salah hayya ala falah. To ga isnadi ya inganta a cikin musannaf na Abdurrazzaq, sai da ya faɗi wannan ya zo ce as-salatu khairun minan nawm, sannan kuma sai ya ce sallu bi rihal. Kaga ashe wancan i'tiraf da Ibn Khuzaima ya kawo, ashe an taɓa yin shi a zamanin Annabi. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da dalili ma akan malamanmu wanda suke cewa a'a, ba a ce as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah na farko ba, a faɗe shi a kiran sallah na biyu ne. Domin me? Gashi wannan Abu Nu'aym ya ruwaita, Abu Nu'aym bin Nahhan, Nu'aym bin Nahhan ya ruwaito ne daga da cewa sai da ya gama ya ce as-salatu khairun minan nawm, sannan ya ce sallu bir rihal. Kaga ya nuna kiran sallah na ƙarshe ne. Sannan kuma menene gashi an faɗi sallu bir rihal. Kaga ashe ya tabbata zamanin manzon Allah ana cewa as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na biyu. Ba irin yanzu misali ba matsala ba ne an ce a kiran sallah na farko an ce a na biyu, amma matsalar mu da yake shiga tsakanin mu da su, in ka ce a na biyu sai a rinka ganin kamar ka zo da wani addini ne ba addinin annabi ba. To ga hadisai ko sun nuna cewa sahabbai sun ai ya tabbata an kira sallah an ce as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na biyu. Don Allah kun fahimci inda muka dosa? Yawwa, saboda nafsi in ya haifar da nassoshi to sai kaga mas'ala ta fi fita yanda ya kamata. Domin wani lokaci in baka fitar da shi haka ba to kai da kana zaune da ka ce kaza za a jefo maka irin wannan. Ina fatan mun fahimta. To wannan akwai abu masail da yawa akan shi, amma dai mun taɓa wasu daga ciki, mu ƙara gaba saboda kai ya riƙe mu shi kaɗai. A hadisi na gaba ya ce wa hadathni an Malikin an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar kana la yazidu ala al-iqamati fi as-safri illa fi as-subhi wa innahu kana yunadi fiha wa yuqim wa kana yaqulu innama al-adhanu lil-imam alladhi yajtami'u ilayhi an-nas. To wannan asar Imamu Yahya ya karbo daga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya karbo daga Imamu Nafi, shi kuma ya karbo ya ce anna Abdullah Ibn Umar, shi ne sayyiduna Abdullah Ibn Umar ɗin nan kana la yazidu ala al-iqama fi safri, shi idan yana halin matafiyi to iqama kawai kan tayar, bai ƙara wani, bai kiran sallah shi a halin tafiya, illa fi subhi, sai a sallan asuba kawai yakan kwaɗa kiran sallah.
Fa innahu kana yunadi fiha wa yuqim. Idan a sallan subahi ne yakan kira sallah sannan kuma ajiyata da iqama. Wa kana yaqul, kaman ya ga za a tuhume shi a ce ah, me yasa kake haka? Yace ah, innamal adhanu lil imami alladhi yajtami'u ilayhi an-nas. Yace to ya zan kira sallah ina halin matafiyi ni ɗaya? Ai ni kiran sallah ina ana yin shi ne, sai ya kawo mana ta'alilin shari'a, watan ilalin tashri'. Sai ya ce ai kiran sallah ana yin shi ne ga limamin da mutane za su taru mishi. To ni wa zai taru? Ni kadai. Ina fata an fahimta wannan qira'a satahiyya na wannan nassi. To mu koma mu gani, Imam Malik ya karɓo wannan daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Sayyidina Abdullah Ibn Umar ya ce ba an ce la yazidu ala al-iqama fi safri illa bi salat illa bi subhi. To menene dalilin da yasa yake yi? Ko kuwa dalilin shine zai sa me yasa baya yin a halin shauran sallolin gaba ɗaya in yana halin tafiya, sai a in ya zo sallar subahi ne yake kiran sallah? Saboda shi a fahimtar shi ai kiran sallah ana yi ne duk mutane su taru ga liman ya musu sallah, tunda an ce hayya ala sala, ku taho kuwo gaggawa, hayya ala fala, kuwo gaggawa ya zuwa samun rabo. Ko kaga ana kiran mutane kenan. Yace to ni ɗaya ne kila, kaga ba na yi wannan ba. Allah to wannan a fahimtar sa kenan Imam Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Amma abu na farko a nan mu fara duba illan da yasa yayi haka. Akwai wani babban malami shehi a musulunci ana ce mishi Buni, ya ce dalilin haka shine ita sallar subahi kan kira sallah ne a ciki saboda yinta yana farkar da mai bacci, yana gane mutane su gane cewa akwai lokacin ibada, watan lokacin tashi a bauta ma Allah yayi, wanda daga shi za a shiga sallan wata rana da wasu abubuwa irin da wannan, shi yasa yake kiran sallah. To amma in aka duba kuma shi hujjan da Abdullahi Ibn Umar ya bayar akan cewa liman shin ana yi na yin kiran sallah ne kawai duk mutane su taru, ba dan haka ba ne kadai. Akwai dalilai da dama. Liman yana kiran sallah a irin wancan hadisin da muka wuto na baya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana gaya wa sayyiduna Sa'ad, shi ma Sa'ad din ya ruwaito amma bai faɗi cewa shi ake gaya ma ba. Manzo Allah ya ce maka, ya ce inni ra'aytuka tuhibbul ganama wal badiyata. Na ga ala na ga kai kana son rayuwar ƙauye kuma da san kiwo cikin tumaki. Yace in ka kasance a daji ka kwaɗa kiran sallah, da mutum da aljani da duk halittar da ya ji sai ya yi maka shaida ranar tashin alkiyama. Ashe akwai wani fadla, akwai wani dalili mai yawan gaske fiye da wai kiran sallah ne kawai duk mutane su taru. Ina fatan an fahimta. Sannan daga cikin dalilan kiran sallah yin shi ya tabbata a hadisi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sukan kai hari gari na waɗanda za su je su kai ramuwa, amma idan suka je sai su dakata, in suka ji an kira sallah sai su wuce wannan garin, in ba a kira sallah ba sun san ba musulmi ba ne sai a kai musu saboda dibara ta yaƙi. Kaga ashe kiran sallah ba ana yi ba ne kawai duk mutane su taru, a'a akwai wani dibara ma na wani issue na security. Ina fatan an fahimta. Kaga ashe ba wannan ba. Sannan ga wancan ladan wanda zai abubuwan da za su shaide ka. Sannan malamai suka ce akwai hikima ma, akwai wani fadla ma na abin da ke shafan mutane ijtima'iyya, watan alaƙansu ta zamantakewa. Saboda menene? Nan ne da sarki da malami da mai kuɗi da talaka da shugaban talakawa duk ake haɗuwa. Kaga wannan zai ga wannan, wannan zai ga wannan, wannan zai ji matsalan wannan, wannan zai ji matsalan wannan. Sannan za a san wane ne mara lafiya, wane ne ba shi. Ashe ba dukkan wai kawai ana kira ne duk su zo su sallar su tafi ba, a'a akwai wata hikima ta shari'a wanda take komawa ga haka. Ina fatan an fahimta. To wannan fahimta ce ta Abdullahi Ibn Umar, amma malamai sun tafi akan cewa wasu daga da daman su ce akwai ijma'i ma akan mashru'iyya ta kiran sallah. Kiran sallah. Amma waɗansu malaman sun ce a'a ba ijma'i ba ne, ijma'in yana kan iqamatu salat ne.
Watan tsaida iqama shine aka yi ijma'i akan shi, amma shi abin da ya shafi kiran sallah akwai nau'i na saɓani ya shiga cikin sa. Ina fatan an fahimta. To yaya abin yake ga kuma jumhurin malaman musulunci? A wajen jumhurin malaman musulunci bai zama haka ba, saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a gare shi a hali na zaman gida da hali na tafiya yana sa a kiran sallah, kuma ayyukan yi kiran sallah watan a yi mishi, kuma in ba a yi ba ayyukan umarni da shi. Ina fatan an fahimta. Ashe ba wai kawai don halin kiran sallah ba ne. Ina fatan Allah ya sa mun gane wannan nasi. To mu je daga bai yake cewa hadathni an Yahya an Malik an Hisham ibn Urwata anna abahu qala lahu idza kunta fi safrin fa in shi'ta an tu'adhina wa tuqima fa'alta wa in shi'ta fa'aqim wa la tu'adhdhin. Wannan Abu Ubaidullah al-Laythi ya karɓo shi ga Imam Yahya, ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Hisham ibn Urwa, ya ce lallai babansa ya faɗa masa. Wane ne baban nasa? Urwa kenan ko? A baban Urwa shine wane? Zubair ko? To ya ce mishi idza kunta fi safrin, idan kana halin tafiya, fa in shi'ta an tu'azzin wa tuqim, in ka so ka iya kiran sallah sannan ka tsaya ka tada sallah, fa'alta, ka iya aikata haka. Wa in shi'ta, in kuma ka so, fa aqim, ka iya tsaida sallan kawai, wala tu'azzin, ba sai ka kira sallan ba. Ina fata an fahimta. Wannan sayyidina Zubair kenan, Zubair ibn Awwam shine yake gaya ma ɗansa Urwa haka. To a nan abin da malamai suke maganganu akan wannan nassi cewa Sayyidina Zubair yayi wannan magana akan cewa idan mutum na hali na tafiya yana da zaɓi biyu, ko ya yi shi ko ba ya yi ba, ko ya kira sallah, watan yayin sallan faradi ya iya kiran sallan kawai ya tada sallan, ko a'a ya tsaya sai ya kira sallan sannan ya tada sallan, ko a'a kawai da ya zo sun taru kawai su tada sallan su. Malamai abin da suke gani, wanda abin da suka tafi a kai ya fi fadla, ya fi daidai da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kira sallan awwalan sannan sai a tada sallah. Amma idan ya zamana ƙila akwai nau'i na razani ko na tsoratarwa ko na wani abu wanda kiran sallan zai zamo barazana ne ga masu sallah, to ba sai an kira ba, sai a tada sallah. Jam'in ma za ta iya saraya a irin wannan. Ina fatan an fahimta. Sai mutane su yi sallan daidai yanda ya kasance. In sun kasance misali kamar salatul khawfi ne, sai su yi su. Kaga walillahi al-masalul a'la. Kaga alqur'ani ya gaya mana fa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal gayi nan dai sura kusa aya kusan da guda a cikin suratul Nisa akai maganar salatul khawfi. Malamai suka yi ta kaiwa da dawowa akan cewa shin wannan sallan an riga an tara ita ko a'a, watan mansuha ce tunda yanzu an wuce da irin wannan a irin wannan zamanin mu, koko ba mansuha ba ne. الشيخ يوسف القرضاوي الأزهري رحمه حفظه الله وأمده الله بالصحة yana daga cikin wanda yake a wannan mansuha ce saboda yanzu an wuce irin wannan. Amma da Allah ya kawo mu irin wannan zamanin Boko Haram, mu mun ga irin wannan salatul khawf sosai. Mu da muka dan rayu a Yola, a Yola zaka ga kuna tare da liman, gaisuwa ba kuke, ga gidanki ga gidanka, amma in kuka zo za ku shiga masallaci, ana liman ne ana gaishe shi, ana dukawa da fulatanci, amma sai an kara mishi wannan abin binciken nan, tsitsi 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 a jikin liman. To kai an kara ma liman, ina ga kai abokin liman? Kuma idan ka zo aka riga aka fara sallah, in dai an fara sallah ko da raka'a ɗaya ne, in dai aka riga aka wuce ɗaukakowa daga ruku'i, ba za ku shiga ba. Akwai wanda suke tsare da mutane, ko waɗannan za ku yi gadon waɗancan. In waɗancan suka gama sallah sai su zo su yi gadon waɗannan. Haka muka dinga yin hamsin salawatu. Wanda menene ba salatul khawfi ba ne? Ka gani malamai suna ta tunanin ta an goge ta, to gashi ashe tana nan, ita ce goge wani ma. Ka gani shari'a akwai hikima a ciki. Kaga sai ga mutane dole ana salatul khawf, salatul khawf. Ban san a nan Zariya ba ko kila Na ga dai ana ta saba mutane abin mai tsitsi din, amma ban sani ba ko kuma kun taba salatul khawf. Gani abu biyu na yi sallar a rayuwa na ya bani mamaki sosan gaske, sosan gaske. Da wannan sallar salatul khawf na ce Allah ka ikon Allah, ga mu muna salatul khawf. Haka nan kuma wani sallar idi da muka taba yi a ƙasar Misra, muka yi sallar idi duka duka ba mu wuce mu bakwai zuwa takwas ba. Ina kallon liman din ina tuna wajajen mu, kai sallar idi a mutane malala gashin tinkiyoyi baka da yara. To amma nan gashi ana yi saboda menene? Saboda si'a na yawa. Wa yawanci inda muke da yawa mu mutane, idan an zo in ɗalibai baƙi ba a barin su su fita wani lokaci, sai a bar su sai su yi sallar su a nan. Sai ya zama a can yawanci mutane duk sun gudu, sun fi son su je inda ga mutanen gari suke, duk manya-manyan masallatan idi. Amma mu nan da aka zo aka same mu sai aka kulle mu a ciki, kenan dole sai kun yi daga mu sai limamin malam. In ce to kaga abin ban mamaki a tarihi, ka ce ma mutum kai sallan idi mutum 10, mutum bakwai ko takwas, ai sai ce maka anya zai yiwu a musulunci. Allah ya sa mun dace. To wannan shine abin da malamai suka tafi, amma wannan yana nuna mana mene shi sallan wasan kiran sallah sunna ce wanda tana da kimanta, tana da ƙarfi, domin a shari'a mun wuto inda da mutane za su ci tsayi da ita, to in akwai idan akwai jagoran al'umman musulmi sai tilasta musu sai sun rinka kiran sallah, in suka ƙi a iya yaƙan su ba, saboda sha'ira ne min sha'airul islam. Ina fatan an fahimta. A ka ji wannan kenan. To don haka ko da mutum ya ce a'a shi ba zai wannan ba, ba matsala ba, ba matsala ba ne. Ina fatan an fahimta. To mu je nasi na gaba yake cewa qala Yahya sami'tu malikan yaqul la ba'sa an yu'adhdhina ar-rajulu wa huwa rakibu. La Imamu Malik sai ya faɗi matsala haka dan can aka ga su malam, sai ga malamai sun zo nan ake gane babba, sai ga a zo ai ta kaiwa da dawa. Kaga nan kawai ya ce babu laifi mutumin da yake kan abin hawa ya iya yin kiran sallah. Kenan to kai yanzu kawai shikenan kana dan kan dan jincen ɗinka roba roba na kawai na kamo hanya, to sai ku ji ni ina ashhadu an la ilaha illallah ashhadu. To Imam Malik ya yi fatawa, ya ce ya ce babu laifi ko mutum ya iya yin kira wa huwa rakibun. Kaga shikiman shari'a bai ce jaki ba ka ce a sai na kan jaki, bai ce akan raƙumi ba ka ce sai na kan raƙumi, bai ce aka a'a kawai rakibun, ma dama yana haye ne, a motan shi ne, a keke ne, a mashin ɗin shi ne, sabuwa ce tsohuwa ce, duk shari'a bai bayyana. Shin dai yana abin hawa ne ya babu laifi. La wannan nasi ya kai malamai sun kai sun dawo. Dalili kuwa an ruwaito sayyiduna Abdullahi Ibn Umar wata rana yana kan raƙumin shi, yana kan raƙumin shi kawai sai aka ga yana kullewa kawai shiga kwala kiran sallah, ya kwala kiran sallah. Da ya gama kiran sallah ya kai ƙarshe kawai sai ya dawo, sai ya sako ƙasa, yana sako ƙasa ya ce to a Daidaita Sahu, ya kama ta da ikama. Wannan yana nuna maka ya halatta, ja'izi ne, zamanin annabi ya faru. Sayyiduna Hasanul Basri, babban malami, babban tabi'i, shi a gidan annabi Muhammad aka rene shi. Ummul mu'minina Sauda a ɗakinta, shi a ɗakin ya taso, amma kuma ba sahabin annabi ba ne. Kaɗan ya rage ya samu wannan abin, sai kuma Allah ya kaddara bai samu wannan ba. A ƙarni na farko Allah ya masa wafati. Wasu malaman suna cewa ƙarni 100, shekara 101 da shauransu. Sayyiduna Hasan al-Basri shi da ya zo ya ce ah ai la ba asama, mutum ya halatta ka iya kiran sallah kana kan abin hawa, sannan ka tada sallah kana abin hawan, da zaran za a fara sallah kawai sai kai duro, shikenan sai a fara sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ba ta mun fahimta. Yace to wannan ja'izi ne, ka iya yin haka. A maganan da shi sayyiduna Hasan al-Basri Allah ya ƙara masa yarda ya ce a iya yi a musulunci. Allah waɗannan matsalan ta kai malamai sun kai sun dawo akan cewa idan har haka ne to shin wannan yana nuna kenan akasin haka a iya yin kiran sallah a zaune? Ina ba ta an fahimta. A iya yin kiran sallah a zaune? Wata mutum kawai ya zauna yana zaune kawai dinga ashhadu an la ilaha illa ya ta kwantsama kiran sallah.
Wasu malaman suka ce wallahi abin da muke gani a ciki muna ganin jawaz, ja'izi ne, watan babu laifi a iya yin haka, watan a iya yin kiran sallah mutum yana zaune. Amma wasu a'imma suna ganin sun karhanta haka. La daga ciki malamai masana addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Ibn Munzir. Ibn Munzir babban malami a musulunci. Akwai daga ciki kuma akwai wane? Akwai Ibn Khuzaima, babban malami a musulunci, masanin hadisin Annabi Muhammad, da Imamu Qadi Ash-Shifa Al-Yahsabi Al-Hafiz. Kaga mu in aka faɗi Qadi, Imamu Qadi Iyad, yawanci sai mutane sun ganin kamar Ash-Shifa ne kadai. Ina tukuna alaga akwai tarin littafai birjik da Allah ya hore mishi. To wa ma adraka man huwa, wanda yake da sharhi na suna na Sahihu Muslim, wanda malamai masana hadisi suna cewa sharhin shi ya fi sharhin Imamun Nawawi kyau. Bal wasu malaman ma suna cewa Imamun Nawawi ya karanta nashi ne, domin da shi da Imamu Qurtubi Abul Abba shi ya fara yin sharhin, daga baya Imamu Qadi Iyad ya zo ya kammala shi. Imamu wa'innan bijiman malaman guda uku, su abin da suke cewa game da kiran sallah a zaune, suka ce bai halarta ba. Allah ba a kira sallah a zaune ba, a dai kira sallah a haye, watan kana kan abin hawa ka iya kiran sallah, amma ka kira sallah kawai ka zo mu gama Allah dan yana zaune yana ta kwala kiran sallah, suka ce a'a. Mene dalili? Suka ce dalilin mu mu koma Sahihul Bukhari. Imamu Bukhari ya ruwaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Bilal, qum ya Bilal fa azzin, ya Bilal tashi ka kira sallah. Suka ce Allah da ana yi wa ai sai ce Bilal kira sallah kawai, amma ya ce tashi ka kira sallah. Mu dalilin mu kenan. Sun faɗi haka kenan, sai bijimin malami shi ma ya zo daga baya, Imamun Nawawi sahibu taqi, yana kullowa ya ce a to ai ni abin da nake kallo ku wannan maganar da kuke cewa wai an ce aqim, ya ce wannan aqim ɗin da manzon Allah ya ce aqim ya Bilal fa azdin, ba yana nufin wai tashi ka kira sallah ba ne, ba yana nufin miƙe tsaye ba ne. Ya ce abin da yake nufi da aqim a nan, tashi ka je inda ya dace, inda mutane za su ji, abrazul makan liyasma'aka an-nas, shine abin da ake nufi. Ba wai ana nufin wai tashi kai wai ka yi a zauna ba ne, tashi ka tsaya ne ka kira sallah. Yace shine abin da ake nufi da wannan fa'aqim, aqim fa'azzi a riwayan Bukhari. Al-Hafiz Ibn Hajar ya zo wannan wajen, kaga fa duk fatawan Imam Malik fa ake taba kaiwa da dawowa a nan. Al-Hafiz Ibn Hajar, Amirul Mu'minin fil hadith, ya zo ya ce maganan nasu yana da ƙarfi, amma maganan Imam Nawawi daqiq jiddan, watan yana da magza mai kyau. Yace yayi lura da abubuwa mai kyau, ya ce maganan nasu yana da kyau, amma na Imam Nawawi ya fi duka, saboda galiban shi mai kiran sallah akan baka ga ko ana zaune a masallaci ba ne a da sai a ce mishi ya fita ya je ya hau tudun wani abu, ya ma dogara wani abu sannan ya kira sallah. Kenan isma'in nas ake magana, ashe ba ana maganan wai din ya tashi ya tsaya ba ne. Wallahi Allah ga malam, a cikin malaman maza mai Imamu Malik ma an samu wanda su ma sun dage akan haka, irin su Abul Faraj Al-Maliki, shi ma yana ganin cewa a ja'iz ya zauna a zaune ya kira sallah, duka sallar ta yi. Sannan kuma idan ka samu wasu daga cikin irinsu, amma irin Imamu Ata shi cewa yayi ai ma sallan ma in ba a kira sallah, in ma aka yi sallan ma ba a kira sallan ba, shi na ganin sallan ba ta inganta ba. Mene dalilin shi? Yace shi a wajen shi, a fahimtar shi da malamai suka yi, shi ya zaci sallah sharadi ne na ingan kiran sallah sharadi ne na ingancin sallah. Kuma kun san ga abin da malaman usuli suka faɗa akan sharadi ko ma yalzumu min adamihi al-adam wala yalzumu min wujudihi al-wujud. Idan ba shi ba abin da ake ma, amma ba dole ba ne din da shi kuma ya zama na dole sai an samu wancan. Kamar alola a sallah, idan aka sallah in ba alola ta yiwu, saboda alola sharadi ne na sallah ko. To amma idan mutum na da alola kuma dole ne sallah ta zama ta hau kan shi, kaga ma wala yalzamu min wujudi fil wujudi kenan.
Ina ba ta an fahimta. Amma gaba ɗaya abin da malamai suka tafi da wanda suka ce ayi a zaune, sun ce duk wanda aka samu yayi a zaune, to wannan kiran sallar nashi ya inganta, ba yi da laifi, sai dai yayi abin da makaruhi ne kawai. Ina fatan an fahimta. To shine wannan abin da malamai suka faɗa akan wannan matsalar, Allah ya ƙara musu yarda. Ina ganin bari mu ƙara sai mu rufe wannan babin ko. Shine yake cewa malam wa haddathni an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyab annahu kana yaqul: man salla bi ardi falatin salla an yaminihi malakun wa an shimalihi malakun, fa in adhana wa aqama salata aw aqama salla wara'ahu min al-mala'ikati amsalul jibal. Wannan Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Yahya ibn Sa'id. In muka ce Yahya ibn Sa'id, wanda yake nan? Yahya ibn Sa'id ibn Qais al-Ansari, babban malamin nan wanda yana daga cikin fuqaha us-sab'a a cikin garin Madina. Ina fatan an fahimta, zamanin tabi'ai. Shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyab ko Musayyib. Yawwa, Musayyib din dai duka an karanta, amma Musayyib din ya an fi kusa. Annahu kana yaqul, yana cewa man salla bi ardi falatin, duk wanda ya salla watan a daji, a fakon waje wanda yake irin tafiya ya kama ka inda ba kowa ɗin nan, kai sallah a gun, to salla an yaminihi malakun wa an shimalihi malakun. Watan waɗanda za su yi sallah, kana ganin kana sallah kai kaɗai ne, amma za a sanya wani daga cikin mala'iku ya yi sallah a hannun damanka, ɗaya kuma ya yi sallah a hannun hagunka. Ka ji wani rahama na Allah. Kai kana ganin kayi ɗaya ne, amma za ka yi wannan la. To wasu malamai suka ce, to idan mutum kuma ya kasance da wani a tare da shi ba? Sai malamai suka ce to ai wannan yayi daidai da hadisin Bukhari wanda Sayyiduna Anas bin Malik ya ruwaito, ya ce fa qumtu ana wal yatim wara'ahu wal ajuz wara'ina. Ya ce mun bi manzon Allah wani sallah a wani hali na tafiya. Yace sai ya zama daga ni sai wani yaro maraya. Yace da ya zo ya tsaye da sallar, sai na kamo marayar, sai muka zo muka yi jam'i a bayan shi. Akwai wata tsohuwa ita ma, ita kuma sai ta biyo ta baya, ita kuma sai ta jam'i a bayan mu. Malamai suka ce to in aka yi irin wannan, suka ce to mala'iku kuma za su koma bayan waɗannan, su kuma su yi nasu jam'i. Ka ji falala na Allah. Ina fata an bayyana da Allah ya girmama dan adam sosai. Wala kad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce na fifita dan adam a mafi yawan halittun da na yi. Kaga karamcin da Allah ya yi mishi. Duba dai, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko da yaushe shi wanda suke escorting din shi ko suke accompany din shi su ne mala'iku, suke raka shi. Su wanda yaushe kana tafiya ne ana maka bodyguard. Ka gani? To Allah ya sa mun dace. Mala ya ce to gayi nan su suke sallah da shi. To fa idza azzana wa aqama, idan da zai kwada kiran sallah fa, kaga a nan inda ya sallah babu azan, babu kiran sallah, shi ɗaya kenan yayi. To idan kuma da zai yi da iqama da kwada kiran sallah ne fa, ya kwada kiran sallah sannan kuma yayi iqama au aqama. To a nan au tufidi a ba shakku ba ne ba, ikhtiyar at-tanwir wa tanawwa hukunci. Amma abin ban mamaki a nan, kusan a wannan riwayar ne kawai a ruwatun Muwatta wanda Imam Yahya ya zo da shi. Amma in ka koma a riwayar Imam Bukhari da Muslim, dukan su sun ruwaito wannan hadisin ga Imam Malik, amma sun ruwaito ne a qamu watan azana fa wa aqama, ba su kawo au ba. Ina fatan an fahimta. Sai shi wannan tanwi ne, litanwi ne, ya ce salla wara'ahu min almala'ikati amsalul jibal, la ilaha illallah. Idan ya kira sallah sannan ya zo ya tada iqama, to mala'iku ne yadda ka san duwatsu girma, watan yawansu, za su zo su kewaye wannan bawan da yake sallah a daji shi ɗaya, za su zo su kewaye shi suna sallah a tare da shi. Kaga girman Girman addinin musulunci, kaga girman sallah alaga su malam. Kai kadai inda zaka kira sallah ka ce kuma ka tada iqama zaka yi sallah, in ka tada in kai iqama kai kadai ka tada sallah ne baka kira sallah ba, mala'iku biyu. Amma in ka fada kiran sallah sannan ka tsaye da sallah, gaba ɗaya zaka ga su mala'ikun kaman girman, to wa ya san adadin duwatsu? Haka za su zo su kewaye wannan mai sallah suna sallah da sallah irin nashi. A wani riwaya ma wanda aka ruwaito, Sayyiduna Salman al-Farisi ya ruwaito da sauransu, har cewa yake idza sajada yasjudun wa idza raka'a yarka'un, komi duk abin da yayi sai sun yi. In ya zo ya ce wa idza da'a yu'minun, idan ya ce Allahumma kaza su ce amin. Idan ya zo yana karatun sallah ya ce wala dhalin, su ne za su gaggawa su ce amin. Kuma kan mu manta muna da wani hadisi, manzon Allah ya ce faman amana faman wafaqa ta'minahu ta'minul mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. In ka ji liman ya ce wala dhalin, yi maza maza ka ce amin kai ma, saboda idan Allah ya sa ka faɗa mala'iku suna faɗi, yana cewa mala'iku su ma za su ce amin. To idan ya zama da mai bin liman shi ma ya faɗa daidai da cewa mala'iku a wajen, an gafarta masa dukkan zunuban da ya yi. Kaga wani rahama na Allah. Malam, gaskiya mu dage mu rinka yin sallah a cikin jami'i, mu dage ko yaya ne. Yana daga cikin alamar mumini yin sallah, kula da sallan isha, sallan subahi a cikin jami'i. Amma kaka ya zama ko da yaushe kai sallan safe, ko da yaushe sallan safe. Sallan safe ba sallan mumini ba ne mai ƙarfin imani. Allah ya ba wani abu sallan safe a musulunci. Wannan sallan subahi ɗin nan, musamman anguwa irin namu, zaka ga duk wanda ya kula da sakafan, in kana son a gane kai wayayye ne fa, ka iya gaya mana masallaci kaza lokaci kaza suke sallah, sukan yi tsakaninsu da kaza kaza tsakanin a mun san kai wayayye ne a addini da rayuwa. Amma kawai ana magana ka ce eh ai ana shan kiɗa wajen wane kaza, ai wane yana da kiɗa kaza, ai wane na da kaza, ko in an zo ana gaddaman siyasa da kai, kai ka ce kai ne kwamishinan zaɓe, ko kuma in an zo ana gaddaman masu kuɗi ka rinka billahi allazi la ilaha illa huwa wane ya fi wane kuɗi. Kai ka ce an miƙa mishi kuɗin ne fa ya tusa, ya ƙirga ya ga na wannan kaza, na wannan kaza. Amma a zo ana tambaya a yaushe mutanen anguwanku suke yi addini, kai kuma ka tsaya haka, ai bai yi ba. Alaga kuma ya kamata mu sani masallatan anguwanmu akwai wayewa. Za ka ga misali in kana cikin kusfa, za ka ga lokacin da ake sallah a ƙofar makaranta, ƙofar gidan Shehu Malam Ahmad Bakanike, lokacin ana yin shi a farkon muhtari. Ɗan kana komawa masallacin ba sai za ga tsaka-tsaki. In ka koma masallacin Malam Hassan sai ga ana yin shi a ƙarshe daga su. In ka fito to ka wuce wajen ɗaura aure ko suna. Mu ma in ka zo nan bayan gari haka muke. Da an ce maka kana jin nan ƙofar gidan Malam Usman ba sai za ka samu muhtari. In ka zo wajen mu Irshadu sai ka ga tsaka-tsaki. In ko ka hau saman masallacin Shehu Malam jiran Malam Rabiu, to daga nan kana fitowa in ma tafiya ne kama hanya, ba wani shaura, ba shaura. In dai a nan haka ne, daga kan wannan masallacin namu shikenan an rufe. Ina fata an fahimta. To muna ganin daman ka magana, to zaka ana ta maka haka ne kawai, sai dai can. In ko ka fito can, to daman Allah maimaita mana ne. Ya kamata to mu rinka kulawa da irin wannan, yana da kyau. Ina fata an fahimta. To kaga dai wannan yayi mana magana, ya shari'a ya kula mana da girman jam'i da yanda ake yin jam'i. Domin abin ban mamaki, a wani anguwa can na ga waye an zo an mun wani tambaya, na ce to ya danganta da irin ijtihadin mutanen. A ƙwarbai ne wani ya je yana neman aure da kaza da kaza, to su suna girmama wani malami wanda babu kama suna. In ya ce ya makaran da kasan shi ne mai anguwan kusan in musamman da ya ƙwarbai a wajen gidan Bamalli da shauransu irin wannan haka. Da wannan shi ba ɗan anguwan ba ne ya je neman aure, uban ya yarda da shi fa da komi, sai ya ɗauke shi sai ya kai shi wajen wancan mutumin. Yana kai shi wajen wancan mutumin, sai ya zama na gashi ga kuma wani shi ma ya zo ɗan anguwan ne yana neman aure. Aka ce mishi ai da wani ma, sai ce a je a kira mishi wani. Shi ba sai ya tara su guda biyu, ya ce kai a wajen wani anguwa kake? Ya faɗa anguwan nashi, shi na wajen limanci ne kaza. Sai ya faɗi wani masallaci, sai ƙarfe nawa suke yin sallah? Shi dai Allah dai ya kaddara raban shi.
Kawai sai ya kintata ya faɗa. Sai ya zama na shi ma mutumin a ce limamin wajen abokin shi ne sun yi waya ya ce mishi lokacin yake yi. Sai aka zo da shi wancan, kuma shi wancan ɗin gashi shi kai ne da menene irin dai irin mu in dai waye wannan ne ko nawa ne za mu iya kashe mata. Shi yana zuwa ya ɗauka za a yi magana irin wannan ne, sai aka ce kana gidan wane? Ya ce gidan wane. Sai ce to Allah ƙarfe nawa gidan wane masallacin kusa da gidan ku suke tsaye da sallah? Yayi haka ya shafa kai ce to akan ce dai sukan yi ƙarfe daga 7. A'a, daga 7 ya ce eh, ce to daga 7 ya ce eh, to je kaka nema a wani garin mama ba a nan. Wannan wanda aka tambaya ɗin nan Allah ya rufa masa asiri ya faɗa, shi aka ɗaura auren da shi. To kaga ya kamata to Allah yanzu wannan ya kamata wai daga 7 bai fara cewa. Ka gani? To don Allah mu yi ƙoƙari mu kula da addini sosai. Wa amfanin karatu ɗabbakawa mu aiki da shi, in ba haka ba bayi da amfani. Mu kula har kiyaye sallah a lokacin shi yana daga cikin alamu na imani. Kuma sallah ɗin nan da kake ganin ta idan ta inganta ga mumini to komi ya wallahi komi ka sha. Manzo Allah ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. To ya kamata mu kula da shi. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Inda dan tambaya sai mu amsa, in ba shi sai mu yi. Malam Abdurrashid, to kai haka mai kwalbi ko guda ɗaya dai? Fadda.
Game da sallar nan na matafi, shin wannan fadalan ya keɓanta ga matafi ne ko har wanda yake gari misali?
To wanda ke gari?
Cewa mala'iku za su bi bayan shi da yana sallah.
A wannan matafiyi ne ba, matafiyi ne ake magana. Kaga ai matafiyi galiban zaka ga in ka same shi, misali ka je ka kaddara mutumin da ya je gona can gaban sai ko da ke sayan ma ya zama anguwan buzai. Ka fahimta? Ka kaddara wanda ya nisa sai ya je zai sallah, wani lokaci sai ka kai sallah kai kadai a tsakan kurmin waje. To in da ka yi wannan, ka yi ƙoƙari kai kiran sallah nan naka ko da kai kadai ne. Ka misali ka yi shi a hankali, in ka yi ɗin nan Allah zai baka lada, za ka samu wannan fadlan. Ina ba an fahimta. Sannan duk halittun da ke wajen baka san irin halittun da ke wajen ba za su yi maka shaida ranar tashin alkiyama. Amma shi mazaunin gida yana da nashi fadlan, amma ba wannan ba, bai samu wannan ba.
Abin da muke nufi a nan, game da mala'ikun da za su bi bayan shi yin sallah sai ya
Matafiyi ne, na matafiyi ne malam Abdulrashid.
gida bai da wani.
A'a, shi dai ba shari'a hadisi dai bai kawo nashi ba, amma shi ma yana da fadla sosai, ya dage Allah zai ba shi kila ma ya fi na wancan. Ina
Sannan
faddal ya kuri.
sai kuma game da amin da aka ce idan mutum amin ta dace ta mala'iku an gafarta musu.
Na na
To sai aka samu wani bawan Allah ya zo dab da kafin ya shiga sallah.
eh.
Sai ya zo liman ya riga ya ce amin. Kawai sai bai gashi wani sai ce amin aka so gaba ɗaya.
Yawa, sannan sai ya ce Allahu akbar. To yau sabanin malamai, wasu malamai sun ce eh zai iya shiga, saboda menene ya samu wannan fadlan, tun da lura da hadisin manzon Allah ya ce wanda ya taso tun daga gida fa huwa fi salat, hadisan da muka karanta a baya ko kaga yana cikin sallar ne. Anan dai bai ce kaga ai da ninyan a tare da shi, kawai dai bai faɗi kabbaran harma ba ne. Wasu malamai da yawa sun ce ya samu wannan. Insha Allah Allah sai kun mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Saboda hikiman da ya sa aka ce wanda ya rasa sallar la'asar kamar ya rasa iyalinsa ne da dukiyarsa.
Na'am. Eh.
Me yasa a gaya ma sallar hikimar da ya sa a gaya ma sallar la'asar ba a gaya ma wata sallah?
Wallahi mun yi bayanansu da dama a karatutukanmu na baya, amma wannan ya danganta sabanin fahimtar malamai, shin ita ce salatul wusta? Kaga mu a mazhaban Imam Malik salatul subhi ne, amma galiban malamai sun tafi akan ita ce salatul wusta, domin ya tabbata akan wani hadisi a Bukhari manzon Allah ya kira ta da salatul wusta, wato sallah na tsaka tsaki wanda tana da fadla da khususiyya nata na daban. Ka fahimta? Wannan shine a taƙaice abin da zan iya ce maka. Akwai maganganu da dama a karatutukan mu na baya, kana samu za ka samu wannan bayani insha Allah. Malam Sa'ad tukunna ma shi kenan. To Malam Ibrahim.
Da damuna ɗin ko lokacin sanyi da aka ce a shiga sallah, sai ya zamana mutum in har an yi an haɗa sallah kawai, sai ya zamana kuma an dawo bakin masallaci kuma ana cewa ya hukuncin sallah Mazauna gida.
Ya. Na. Abin mazauna gida ko matafi? Yawwa, misali Abinda ake so in za a haɗa sallah, misali magariba da isha, lokacin ruwa da tsanani da wane ne, wata salatu su, abinda ake so kaga ai da farko sallan magariban an so a jiyar da mutane a kira su. Shi yasa aka ce kiran sallah na farko ya ɗaga muryar shi, ya kira sallah irin yadda ake kira. In domin an ce da farko a jinkirta magariba ta ɗan shigo tukunna sai a kira sallanta. Amma idan aka zo sallar ishaya aka ce sai ya tashi wanda suke masallacin kawai zai jiyar da su. Ba a san ya ɗaga ga muryar shi ko da na wajen masallaci ya ji. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu Allah, haka wanda kawai ke cikin masallaci shi zai yi. Yana ce wannan idan liman ya sallar magariba sai ya tashi shi kuma ladan ya kira wannan da yayi abin da ake so kowa ya tafi gida. Kowa ya tafi gida. Idan mutum ya zama da ya tashi ya tafi gidan, misali wai kamar yadda Malam Ibrahim ke faɗi, kawai sai ya zauna kuma a ƙofar masallaci suka kama, wasu malamai suna gano bacin sallar, wasu kuma suna ce a ladansa ya tawaya ne a sa'a, domin ya yi abin da ba shi shari'a ta ce ba. Ina fatan an fahimta. Yawa abin da shari'a take so ya tafi. Malam
Da Allah, kamar abin da ya shafi sallah a zaune saboda larura.
Na saboda Na.
Ko larura haka. Ko halin tafiya haka a abin hawa.
To.
Shin kabulu a nan ya wajaba ko mutum an mai kasu?
Sallah wanda mutum zai yi a zaune ko akan abin hawa, shin wai qabli ya wajaba akan haka koko? Ai asalan qabli ba wajibi ba ne, malam, sunna ne na Annabi Muhammad. Ina fatan an fahimta. Duk mutum bai yi ba bai zama na ya bata mishi sallah ba. Sannan a ina ne ake yin sallah a abin hawa? Sallan nafila. Ya tabbata a Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau abin hawansa, a wani riwayan aka ce jaki yana tafiya, sai ya aka ji ya ce Allahu akbar, duk ta inda ya fuskanta da shi ya ci gaba da sallan shi. Aina ma tuwallu fa samma wajhullah, sallan nafila. Ina fatan an bayyana. Duk misali kamar yanzu zaka je Kaduna ko zaka je a Abuja, shikenan kana da alolanka kana cikin sallah, sai ka koma ka ce Allahu akbar, ba hira da mutane, kawai ya zama na Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, sai dai a ji kana assalamu alaikum. In dai lokacin nafila ne, misalin sallar wadduha, ba dole ba ne a ce zamana a ce ka ce ai wallahi sai na kai wallahi ku matsa mun talatin nan sai fa na hawo kasa kasa din Allah hawo kasa kasa eh, ko kuma ya ce a wallahi sai na shiga da wani gundume nan dutse ya rinka tsawo in goga a goshina. Ba inda aka ce shari'a in za ka yi sallah na maza a zaure wai sai ka ɗauki wani ƙasa ka rinka sawa a goshinka. A'a, abinda aka ce ka yi shi imani, wata nuni kawai Allahu akbar, saboda ai sauƙaƙe maka akai. In aka ce misali in mara lafiya ne sai ya ɗauko ƙasa sai ya sa a goshi, ai dai an koma gidan jiyan kenan. Ina fatan an fahimta. A'a, ba sai yayi haka ba. Ina fatan an fahimta. A'a, ko yayi ko bai samu daman yin wannan masallar shi ta yi yau shikenan.
Game da masu yin sallah ne a hakika.
Na'am.
Sa'in limami ya ruku'u in akwai ladan.
Na'am.
Sai ya ɗaukako sannan ladan ya ce sami Allahu liman hamida.
Na'am.
To so da yawa ga wani ya zo a guje ya ce Allahu akbar. To kuma bayan yana cewa sai ladan ya ce sami Allahu liman hamida. Kaga kenan liman ya riga Ya ɗaukako kenan.
ya ɗago.
Tunda sai ya ce yake cewa.
Eh.
To ya sallan wayannan?
A duk wanda ya zo a shari'a jumhurin malamai, duk wanda ya zo liman ya riga ya ɗaukako daga ruku'u, shi fa da ladani da kake ganin shi zakara, bari mu yi ƴar gida, zakara da zakara da mamu duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ba wani bai da wani fadla fiye da kowa, bai da wani fadla fiye da kowa. Ba wai sharaɗi ba ne sai yayi abu sannan za ka yi. In dai limami yayi, innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, liman shine aka sa maka za ka yi koyi da shi. Amma zakara ba sai ka jira shi ba, liman yayi za ka yi abinka da kai da shi duka uwanku ɗaya ubanku ɗaya. Shi taimakawa yake yi yana sanar da wanda ba sa jin liman. Ina fata an fahimta. Amma kai kana ganin liman, misali sai ya zama to wani bai ganin liman, kamar yadda Alhaji Magaji ke magana, sai ya zama na liman ya ɗaukako daga ruku'u amma shi ladan bai ɗaukako ba, sai ya rudu da na ladan ya maza maza sai ya je ya ruku'u haka. A wajen jumhur bai samu wannan raka'an ba. Amma mutum ɗaya ne na gani a musulunci ya faɗi wannan, shi cewa ya Imamu Sha'abi Cewa in dai nan wanda yake sahun ƙarshe bai riga ya ɗaukako ba, in ka zo ka bi shi to ka samu wannan raka'a. Amma wannan maganar nashi tana da rauni, maganar nashi tana da rauni. Kaga shikenan kamar ya ba zakara da wannan daman kenan. Amma maganar gaskiya bai inganta ba. Duk wanda liman ya ɗaukako daga ruku'u ba bai samu liman a ruku'u ba, wannan raka'a ta kuɓuce mishi. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace.
Malamin tambaya wai mutum ya taho masallaci domin sallah asuba.
Na.
To kafin ya ƙaraso sai liman ya aka yi raka'a guda ɗaya.
Na. To.
To amma kuma yana ɗan tazara kafin ya ƙaraso.
To.
In ya ce sai ya je masallacin ba zai samu wannan raka'a ba.
To.
Amma a hanya in akwai waje da zai iya tsayawa ya samu wannan raka'a, ko ba zai fice masallacin ko ba zai samu ba, ko zai iya bi a nan ya samu wannan raka'a guda.
Na. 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 Yana jin liman tangaran?
Ɗaya da
Wai misali mutum ne zai zo masallaci, kila yana ji a spika ya taso zai zo gidan, sai ya zama na liman ya yi raka'a ɗaya, ya yi raka'a, misali sallar subahi ne, ya yi na biyu ma har ya gama alƙunut. Yana daidai wajen wani waje inda kila ga darduma ko shimfiɗa, kawai sai ji liman ya kulla ruku'u, wanda kuma gashi duk abin da liman ya yi yana ji, sai ya bi sallan daga nan. Shi sallan shi ta yi matuƙan in yana jin liman duk abin da liman yake yi ba abin da ya kuɓuce ma, in ya ce assalamu alaikum sai ya tashi ya kawo sallah. Abin da bai samu ba, dakon ladan cikawan shi zuwa ya je ya haɗa sahu, da ladan da ake samu na haɗa sahu shine bai samu ba, amma ya samu wannan jam'u. Ina fatan an fahimta. A ka bari sai wani in mun fita sai in amsa Allah saboda lokaci. Ina ganin shi kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.